Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mathalul ladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha, ayar da take magana akan Yahudawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Musa alaihi salam zuwa gare su, ya zo musu da littafi mai tsarki at-taura, wanda babu komai a cikin wannan littafi sai shiriya da hanyar tsira da abin da zai ƙara kusantar da su zuwa ga mahaliccinsu. Daga cikin hanyoyin shiriya da tsira da aka ambata a cikin wannan littafi na attaura mai albarka shine tabbatar da zuwan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah a matsayin annabi kuma manzo na ƙarshe, wanda aka wajabta ma al'ummar Yahudawa imani da shi da bibiyan manzancinsa da bibiyan hasken da ya zo da shi. To sai kasance a waɗannan abubuwan na daga cikin abin da Allah ya ɗora musu na wajabcin su riƙo da shi. To amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Lokacin da abin da suka san shi ya zo musu, ko me suka sani? Gaskiyar manzancin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ku ji wani irin tashbihi da buga misali da Allah ya yi. Mutum ne ya ƙi yadda da wani, ya ƙi karɓan shi a matsayin ɗan saƙo daga Allah, ya ce shi bai san gaskiyar wannan ɗan saƙon ba, cewa daga Allah yake koma daga Allah ba. To Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccin zukata ya san abin da zuciyar ke ɗauke da shi. Sai ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi, sun san gaskiyar abin da ya zo da shi kamar yadda suka san 'ya'yansu. Wannan misali na ƙare dangi kenan. Misalin da in aka buga maka shi an sanya kwaɗo an rufe leɓen sama da na ƙasa, baka isa ka ƙara cewa komai ba. Waye zai fito ya ce bai san ɗan shi ba? To ya nuna ba uban kirki ba ne kenan. Ka san ɗanka, to ka san Muhammadu kamar yadda ka san sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. To wannan shine abinda ko wani ɓangare daga cikin abinda at-taura suka zo da shi na tabbatar da gaskiyar manzancin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. To amma da ita wannan gaskiyar ta manzancin manzan rahama sallallahu da sauran gaskiyar da Allah ya umarce su su riko da shi na tauhidi da kaɗaita Allah da yi ma shi kanshi Musa sallallahu alaihi wasallam biyayya, duk sai suka aje, suka ƙi aiki da shi. Wannan shine ma'anar thumma lam yahmiluha, suka ƙi gasgata abinda attaura ta ƙunsa, suka ƙi aiki da ita bayan an wajabta musu aiki da abinda attaura ta ƙunsa. Kamathalil himari yahmilu asfara, sai Allah ya kwatanta su da jaki wanda yake ɗauke da kayan littattafai waɗanda suka cika suka tumbatsa da ilimi, su littattafan kenan, amma mai ɗaukan su shi kuma ya cika ya tumbatsa da jahilci. Rahat musharriqatan wa ruhtu mugharriban shattana baina musharriqin wa mugharribi. Littattafan sun yi gabas, shi kuma ya yi yamma. Kai ka san kuma tazarar da ke tsakanin gabas da yamma, ko da baka san asalin tazaran ba, amma ko a magana ta yau da kullum ana so a kwatanta abin da ya yi nisa wanda ba a tunanin haɗuwarsa, sai a ce ai tsakaninsu kamar gabas da yamma ne, ko ba haka ba? To sai ya kasance ga alkhairi, ga ilimi, ga haske wanda Allah ya kawo musu, to amma kuma suka ƙi amfani da wannan hasken, suka ƙi haskakuwa da shi. Wannan misalin da Allah ya buga jama'a, ya buga ne domin kai mai sauraro, kai yanzu ba a sauka maka da attaura ba, sai dai wajibi ne kai imani da Musa alaihi salam a matsayin manzon Allah. Ko hasali ma imaninka da manzon Allah sallallahu Muhammad kenan ba zai cika ba sai ka yi imani da Musa da Isa da sauran annabawa. To.
To kaga kai ba kai ne hummilit Taurata ba, amma kai kuma hummiltal Qur'an, an wajabta maka aiki da Qur'ani da bin hasken shi da imani da abin da ya kunsa da aiki da shi. To idan ka ƙi haskakuwa da hasken Qur'ani, kamar mutumin da ga haske ke ya kewaye shi gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, amma sai ya rufe idon shi. Mun fahimta? Sai mutum ya zama falan ma ja'ahum ma'arafu kafaru bi. Ga abin da ka sani, ka san shi shine gaskiya, amma kuma ka ƙi imani da shi. Shi yasa malamai suke cewa lokacin da ilimi haskensa ya gama bayyana amma mutum ya ƙi amfani da shi, to darajarsa ta ɗan adamtaka tana saukowa ya koma darajar dabbantaka. Me dalili? Saboda ita dabba ai tana ganin komai na alkhairi na ilimi, amma ba ta iya ilmantuwa. Tana iya ganin kowane haske, amma ba ta iya haskakuwa. Tana iya ganin wani abin da zai cutar da ita, amma sai ta ƙara fuskantarsa, tana ɗauka nan ne shirya, nan ne tsira. Mun fahimta? To wannan nisan da suka yi daga hasken da Allah ya saukar musu ko ya yi musu tagomashi da shi, sai suka cancanta su sauko daga darajar ɗan adamtaka zuwa darajar dabbantaka. Me ke tabbatar da wannan? To sai aka yi misali, aka buga misalin su kamar ɗaya daga cikin manya-manyan jahilai a cikin dabbobi, shine jaki. Kaka ce ka mathalil himari yahmilu asfara. To amma shi jakin nan duka siffan shi abin aibantawa ne, abin muzantawa? A'a, shi kanshi a cikin buga misalin akwai ɗan yaban jaki da aka yi ɗan kaɗan indirectly. Me yaban shi da aka yi? Yahmilu, yana ɗauki, ashe yana da ƙarfin ɗauka. Eh? Ma'ana kamar wanda yake da gigabyte na haddace ƙur'anin, ya haddace, ya fahimta, an taskancan, amma an yi aikin? Akwai baiwar ilimin, akwai baiwar alhuda-hudancin karantawa da rerawa, to amma akwai baiwar aiki. To kamar yadda za a kore baiwar aiki saboda gajiyawar da aka samu, duk da gashi an iya haddacewa, an iya karantawa, to shi ma jaki ai ya iya ɗauka. A daidai wannan lokacin ya fi wanda kwata-kwata bai ɗaukan ba, saboda babu mamaki da ya ɗauki kayan littattafan ya kai shi zuwa ga wani wanda kuma zai amfana da shi ai. Mun fahimta? To amma gayar ƙarshen al'amari, magaryar tikewar ita ce point of concern, shine abin da ake so. Bai amfani da shi ba, saboda haka koda ya ɗauka, ɗaukan ta zama ta shiririta. Ya haddace amma bai yi aiki da shi ba, to koda akwai haddar da fahimtar, ba kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, a gani a ƙas shine abin da ake buƙata. Mun fahimta? Jaki dabba ce ɗaya daga cikin dabbobin da Allah ya ambata a cikin Ƙur'ani. A Ƙur'ani Allah ya ambaci dabbobi da dangin dabbobi da ƙwari kusan 29 zuwa 30. Wata dabban a ambace ta a yabe ta, wata dabban a ambace ta a ma'aridin zam, ma'ana wajen aibantawa da kushewa. Wata dabban a ambace ta wata rana a yabe ta, wani wajen kuma a kushe mata. Kamar wace dabba kenan an yabe ta an kushe mata? Kamar kare. Kare an yabe shi a wani waje, a wani wajen kuma an aibata shi. Ina ne aka yabe shi, Alaramma? To barin ina ne aka kushe shi to? Aha, watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث Aw tatruku yalhath dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu bi ayatina faqsusil Qasas la'allahum yatafakkarun. Sa'a mathalan alqawm. Wannan sa'a in ita ma ta yi kama da bi'sa ɗin can. Asalin maganar sa'a mathalan, sa'a mathalan, mathalul sa'a mathalan mathalul qaumi alladhina kadhabu bi ayatina, ko? To kaga a nan ai an aibata ma kare cewa shi ka masa faɗakarwa ba ka yi masa ba, ka kore shi ba ka kore shi ba, ka matso shi kusa da kai ko ka nesantar da shi da kai, yana nan yana lallaga, yana nan yana shashshekan nan yana fito da harshensa. Kaga duk ɗaya kenan. Za mu zo mu bayani akan wannan ayar, amma mun yi misali ne, mun ambace ta a matsayin misalin inda aka ambaci kare tare da kushe masa. Amma an ambaci kare kuma ko dangin karnuka aka yabe su a ina? Kafi. To aha, aka ce mene? Wa kalbuhum aran ma basiqun dhira'aihi bil wasid. Yaban shi aka yi ana mutanen kogo ko sai Allah ya ce ga karansu shi kuma ya sanya dhira'aihi, ya baza hannayensa, ya zube a ƙasa bil wasid, a ƙofar shiga kogon. Me yasa ya haka? Duk wanda ya zo zai cutar da su zai ga ai ga kare a bakin wajen, kaga ba zai cutar da su ba, zai shiga kogon ba ma ballantana ya cutar da su. Kaga a nan an yabe shi yana aikin shiga di kenan. Akwai inda aka yabe shi a babin farauta, mukallibina tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. An yabi kare an kuma tabbatar da cewa yana ilmantuwa, ana koya masa kuma ya koya. Kaga a nan dabbar da aka ambace ta aka yabe ta aka kushe mata. Akwai dabbar da duk inda ka ganta yabo ne kai tsaye, kamar wace dabba misali? Kamar nahal. Jazakallah khair. Allah ya ce mene? Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula ko yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. Kaga an yabe ta a nan kudan zuma saboda amfaninta, warakar da take bayarwa da taimakon Allah. Akwai dabbar da aka ambace ta kila sau ɗaya tare da aibantawa, wa inna auhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Misali giza-giza ko cewa gidan shi mai rauni ne. Akwai dabbar da ba yabo ba fallasa, kawai an ambace ta ne haka nan fi ma'aridi darbil mathal, ana buga misali ne, misali suna da yawa. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah bai jin kunya ya buga misali ko mun kankantar misalin da za a buga, ko da ƙwayar, ko da sauro ne. Mun fahimta? Akwai dabbar da aka ambata ko ƙwaron da aka ambata wanda da ƙanƙantarsa amma ana nuna bajintarsa na yin abin da ba wanda zai iya yin abin da ya yi. Na'am, annaml ko yabo. Hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dahikan min qawliha. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Idan kuda ya fisgi wani abu ya arce da shi da gudu, ba wanda ya isa ya dawo da ɗan abin da ya ɗan fincina na abinci. Haka duka waɗannan dabbobi ne da halittu da Allah ya ambata. Allah ya ambaci doki ko ina aka ambaci doki? Allah gafarta mana. Wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth ko Wal khayla wal bighala, ga da jaki ga abin nan alfadari. Allah ya ambaci zaki a ina? Aran ma kai ya kamata kai ta jawo ayan. Ina aka ambaci zaki? Farrat min qaswara ko bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara ko an ambaci akuya a ina? ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. An ambaci kwado a ina? Wadda fadiya, jazakallah khairan, wadda ayatin mufassalat. Ga sunan dai an ambaci. Kuna Fulani ba za ku yi kara ba? Haba haba. Ga abin da in kun je Saudiya kuke mafarkinsu, nage. Akwai wata shekara da muka yi, wani bawan Allah ba Fulatani dan uwa ne, ya ce yana mafarkin shanunsa ne. Yau da aka yi sauri a dawo da su gida. Suratul Baqara ko inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, gashi nan aka yi ta maimaita. Ba wannan ne karatu ba, wai ambatan inda suka zo da ba shine karatun ba, hikimar da yasa aka ambace su da a ina aka ambace su, wannan shine karatun. Mun fahimta? Nan an yabe shi, me yasa to aka yabe shi? Nan an aibanta masa, an kushe shi, me yasa? Wannan shine ilimin, shine abinda in ka ciro da shi ka dawo da shi duniyar mu ta yau da kullum zaka iya fa'idantuwa da fa'idoji da yawa. Wannan ilimi ne mai faɗi. Har saniyan nan da muka ambata, malamai sai da suka tattauna me yasa aka ce to faƙul nadribuhu bi ba'dihha, a ɗauki wani ɓangare na saniyar a dake shi wancan mamacin da wannan ɓangaren. Wasu ka ce kafa, wasu ka ce harshe. To me yasa kafa, me yasa harshe, me yasa? Duka ilimi ne wanda yake da banƙaya, yake da muhimmanci. Saƙon a nan duka shine wa tilkal amthalu nadribuha linnas wa ma yaqiluha illa alalimun. Duka misalan nan da kake ji ana ambata na jaki, na kare, Allah na ƙuda, na sauro, Allah yana buga misalai ne ga mu masu saurare. Sai dai Allah ya ce wa ma yaqiluha, ba kowa ne yake fahimtar saƙon da yake ciki ba, illa alimun, sai masu hangen nesa, masu ɗaukan izina da ɗaukan darasi da wa'azantuwa. Mun fahimta? Wani karatu to tunda haka ne, wani karatu za ka ɗauka a nan da aka ambanci jaki? Shine karatun shine duk inda mai hankali yake baya yadda a kamanta shi da jaki, da dabba ma, ballantana jaki. Duk da wata dabbar mutum zai so a kamanta shi da ita idan aka ambaci wani ɓangare na kirki na Alasan barka na wannan dabbar. Ko misali ya ce wani zaki ne, ai wani kaza damo ne, sarkin haƙuri, a ga kwatanta shi da dabba, amma sai ga kuma yana ƙara haka yana jin daɗi. Me dalili? Saboda an ɗauko wata siffa ce na ta kirki na wancan dabbar, sai aka kamanta shi da wannan siffar. Saboda haka sai yake jin daɗi da abin nan. Yanzu dodo, dodo duk da ba mu san dodo ba, amma kowa ya san dodo wani abu ne mai firgitarwa, ba a san shi. Amma kawai sai ka ji wani ana cewa dodo kenan, kuma ka ga yana jin daɗi. Me ake nufi? Firgita abokanan gaba, kamar yadda ake tsoron dodo da fatalwar da ba a santa ba. To haka shi ma yana firgita abokanan gabansa. Kaga an siffanta shi da dabba ne, amma kuma yana jin daɗi. Mun fahimta? To amma akwai dabbar da ko da tana da wata siffa mai ta kirki, ba za ka so a siffanta ka da ita ba. Misali ya ce jaki. Mun fahimta? Mutum ba zai so ba, saboda me? Mafi rinjaye na wannan siffar ko siffar da wannan dabbar ta siffanta da ita, siffa ce ta aibatawa. Inna ankara al-aswati la sautul hamir.
Kaga sautinsa kenan. A taƙaice, ɗan adam ba zai so a siffanta shi da wata dabbar da ta shahara da jahilci da wauta da rashin sanin makama ba. To in ba ka so, to kar ka yadda ka ƙi haskakuwa da hasken ƙur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu da ta izo maka ingantacciya. Idan ga ƙur'ani ga sunna kana ganin su ka bar su, to ala gafarta malam, sai ka tuno da kamathalil himari yahmilu asfara. Ga dai alkhairi kusa da kai, amma ka ƙi alkhairantuwa da wannan alkhairi.